Barikoki, aka koma gyaran motocin sojan da da ya zo ya da su sun lalace, da motocin yin aikin, da motoci masu sulke, da bindigogin da suke ba su samu sabis ɗin da ya kamata ba. To sai aka mai da hankali aka tabbatar da cewa waɗannan duk suna aiki. Sannan a ta ɓangaren Olufemi Oluyede kenan. In ka koma wajen Air Force, HB Abubakar, Air Marshal, shi ma sai aka banda jiragen da aka siyo. Muna sanar cewa an siyo irin su Super Tucano tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma unfortunately ƙa'idojin amfani da wannan Super Tucano ɗin yasa dan 'yan Najeriya suna tambaya wai ina Super Tucano ɗin da aka siyo ne ba a aiki da su. To akwai ƙa'idoji sanda za a je yin kwantiragin sayan wa'annan jiragen, su 'yan ƙasa ko jami'an tsaron Najeriya ba su san cewa bayan sun sa hannu, lokacin da aka zo za a miƙa musu, sai aka fito musu da wasu sababbin ƙa'idojin amfani da wa'annan jiragen, wanda ya sa kuma doka ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ɓangaren tsarin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, ba za ka yi amfani da shi ba sai bisa ga wasu ƙa'idoji. Ƙa'idojin kuma su ne sai akan 'yan ta'adda. Sannan su 'yan ta'addan nan, kasan sanda aka siyo su, an mai da hankali ne musamman a North West, arewa maso yammaci, saboda masu garkuwa da mutane da sauransu.
yammaci,
Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ai ita bata ayyana waɗannan a matsayin 'yan ta'adda ba tukuna. An ce 'yan Boko Haram 'yan ta'adda ne, amma su masu garkuwa da mutane ba a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba. 'Yan ta'adda kalmar Turanci su ne terrorist. Kai a ƙasa za ku iya declaring ɗin wani ɓangare ko wasu mutane a matsayinsu na terrorist, amma tsarin duniya shine ko da ku kun ayyana su a matsayin terrorist, idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ayyana su a matsayin terrorist ba, to akwai ƙa'idojin da idan kuka je kuka kashe su, a Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi tambaya. Wannan shi ya kawo na ƙasa amfani da waɗannan jirage na Tucano. In ba haka ba, da tuni an murƙushe su. Wannan ina magana ta ɓangaren Air Force kenan. Amma duk da haka, ƙarƙashin jagorancin shi Badaru Abubakar ɗin nan da Bello Matawalle da kuma shi Chief of Defense Staff General CG Musa, sai aka sabunta, aka siyo wasu jiragen da ba da daɗewa ba za a ga cewa an yi ta commissioning ɗinsu, wato an ƙaddamar da su, wanda shi Badaru Abubakar shi ya jagoranci ƙaddamarwan. Na ƙarshen da aka yi shine wanda mataimakin shugaban ƙasa ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, aka zo aka ƙaddamar da su. So akwai irin wayannan kayan aikin da aka siya da ake amfani da su domin tabbatar da cewa an yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci. Kuma ko jiyan nan 'yan Najeriya za su shaida cewa shi shugaban rundunar askarawan sojojin saman Najeriya, an aika da wannan jiragen, sun fita sun je sun yi ɗanyi lugude, an gyara wa su ɗan Boko Haram musamman zama, domin wasu daga cikinsu sun bakunci lahira, domin dama abin da ya fi dacewa da su kenan. A ɓangaren sojan ruwa, har ila yau an yi siyo jiragen ruwa na yaƙi wanda su ma amfanin su tabbatar da cewa masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ta ɓangaren musamman fasa bututun man fetur ɗin nan da sauransu, an mai da hankali. Wannan shi kuma yana ƙarƙashin supervision ne directly na shi Dr. Bello Matawalle, wanda shi ne yake kula da ɓangaren sojojin ruwa. To shi an siyo irin wannan makaman su ma na jiragen ruwa da na yaƙi da kuma na wanda za a zamanto akwai boat boat da sauransu. So kaga in ka tsaya ka duba duka, in ka dunkule irin yunkurin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kenan domin tabbatar da cewar an ci nasara akan yaƙi da ta'addanci ko 'yan ta'adda. Kuma mu sani da gaske shugaba Bola Ahmed Tinubu nan yake yi akan maganan yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda, domin shi ɗan siyasa ne kuma, wato politician ne, administrator ne, ɗan siyasa ne kuma mutum ne da ya san harkokin mulki. Kuma duk inda ɗan siyasa yake gogagge ƙwararre, burin shi shine ya kyautata wa al'ummar da yake wa jagoranci, domin yana da wani buri a nan gaba. A wannan burin nashi ba zai ci nasara ba idan bai yi abin da ya yi mutane alkawari a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. In bai musu ba, zai sake dawowa domin neman ƙuri'unsu, za a samu matsala. Shi yasa ya mai da hankali. Sati 2 da suka wuce, ministan tsaro Badaru Abubakar ya yi wani jawabi inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su umarnin ko ta kwana cewar lalle ne kafin ƙarshen wannan shekaran a murƙushe 'yan Boko Haram da kuma 'yan ta'addan nan na masu garkuwa da mutane. Wannan na shi ministan tsaro Badaru Abubakar ya faɗa, ya maimaita, ya faɗa, ya maimaita, kuma ya faɗi cewa sun tunkari wannan al'amarin kuma za su yaƙi abun ba sani babu sabo. Shi ma Chief of Defense Staff General CG Musa ya yi irin wannan bayanin. Dr. Bello Matawalle, ƙaramin minista, Na tsaro ya yi irin wannan bayanin, kuma duk 'yan Najeriya sun ga lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci, ya yi Emergency Security Council, ya kirawo dukka wanda suke da ruwa da tsaki akan ɓangaren tsaro da su ministocin guda biyu. A wannan lokacin ne ya ba su wannan umarnin ko ta kwanan cewa daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan baya so ya ji wani abu da ake kira Boko Haram ko kuma bandit, wato masu garkuwa da mutane, ko kuma wasu 'yan ta'adda. A wannan baya nufin cewar ba za ka ci gaba da samun matsalolin tsaro nan da can ba, saboda babu ƙasar da take zaune lafiya 100% sai an fuskanci wannan.